Har yanzu siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar zafi da kuma zuwa da sabon salo, musamman ma a rikicin cikin gida tsakanin mawaƙin jam'iyyar ta NNPP Tijjani Gandu da kuma wato wasu daga cikin 'yan aci daɗi lafiya na jam'iyyar APC. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo da muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullun, siyasa da ma addini da abubuwan da suke faruwa a Najeriya da ma Afirka. Kuma idan yanzu aka fara ziyartar mu, a danna subscribe, a danna like, a sharing din wannan bidiyo so domin samun information akan abubuwa da suke faruwa da dumi su. A lamarin dai siyasar jihar Kano da ke ci gaba da ɗaukar zafi a wannan sati tun bayan da mawaƙin jam'iyyar ta NNPP Tijjani Gandu ya yi murabus daga mukamin da mai girma gwamnan jihar Kano ya bashi. Ake ta cece kuce kan wannan waƙa da ya saki mai suna Falle Ɗaya. Bayan sakin wannan waƙa dai ɗaya tilo da ake tsammanin cewa mawaƙi Tijjani Gandun ya faɗi wasu kalamai masu zafi da kuma cewa ma'anar falle ɗaya shine wato gwamna Abba Kabir Yusuf tenuwa ɗaya kacal zai yi. Hakan dai na nufin cewa wato ana yi ma gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin fatan faɗuwa kenan a fuskar ita waƙar. Sai dai magoya bayan Abba Kabiru Yusuf ɗin basu ji daɗin wannan waƙa mai suna Falle Ɗaya ba. A yanzu haka dai za mu iya cewa labarin ne da ɗumi sa, inda mawaƙin jam'iyyar ta NNPP Tijjani Gandu kuma na ɓangaren wato jagora injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce shi fa a ɓangaren sa ya tanaji waƙoƙi guda bakwai ne domin maida ma ɓangarorin a ci daɗi lafiyan, wato 'yan ɓangaren tafiyar APC, ɓangaren Abba Gida Gida, cewa zai maida masu martani da raddi da waƙoƙi guda bakwai. Amma daga sakin ɗaya ce tuni sun rikice. Ana tsammanin cewa dai sakin waƙa ta Falle Ɗaya ne ya rikirkita 'yan jam'iyyar ta NPP suke ci gaba wato da maida ma Tijjani Gandu martani, musamman ma NPP da suka kwashe kayansu daga ɓangaren Madugu kuma suka koma layin Abba Gida Gida, ma'ana tafiyar sabuwar APC. Yanzu haka dai mawaƙin ya tabbatar da cewa ya maida martani akan wannan kalamai da kuma ake cewa wato ita Falle Ɗayan ba za ta wuce iya comment section ba. Duk da dai waƙar za mu iya cewa ta ɗau hankulan mutane da ma duniya. Kuma mawaƙi Tijjani Gandun na da wata baiwa da basirar da idan dai waƙa takan sauya akala da kuma kawo wani sabon salo a siyasar jihar Kano da ake yi ma laƙabi da sai Kano. Yanzu haka dai mawaƙi Tijjani Gandu matsayarsa shine zai saki waƙoƙi guda shida a nan gaba. Wannan dai Falle Ɗaya ita ce waƙa ta farko da ya shirya a cikin wannan shekara ta 2026, kuma ya ƙara jaddada goyon bayansa ga injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. A yanzu haka dai ana expecting ɗin cewa Abubakar Sani ko kuma mawaƙi Dauda da Muka Hutu Rarara da ke cikin jam'iyyar ta APC za su maida wa Tijjani Gandun martani, wanda kuma ake kallon cewa kusan babban dalilin ma raba garin ko kuma Tijjani Gandu ya tafiyar safiya APC yana da alaƙa da yanayin yadda mawaƙi Dauda da Muka Hutu Rarara da ke cikin jam'iyyar ta APC. A yanzu haka dai gwamna Abba Kabiru Yusuf ya jinjina ma Tijjani Gandu a wani bidiyo da ya shafe wato yake yawo,